Daina ƙyale kowa. Duk wanda yake yin magana zai ci mutuncin gwamna, wallahi mun daina ƙyale shi. Mun fito, sun fito, a buga mu buga. Wallahi duk wani mara mutunci da yake ganin zai, watan azumi ne ma shi yasa ka ga ban ɗebo ta sosai ba, amma Allah ya kai mu bayan sallah. Wannan headline ne, mun fara aika musu da sako wanda ana zuwa ana cewa yau jajibere, wayyo wa Allah na.
APC sun yarda cewa wancan
A'a, waye ubansa a Kano? Ba mai girma gwamna ba? Ai Tinubu ya ce duk wani shaƙi ko wani fitsararre da ya ƙara magana yau Abba magana, kawai ya buga waya. Ka sake ji wani yana magana? Ai uban APC, shugaban APC shine mai girma gwamnan jihar Kano. To alhamdulillah, alhamdulillah. Ina so in amfani da wannan dama in gode wa Allah, in gode shi mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, bisa ayyukan alheri da yake wa al'umma, musamman a wannan wata mai alfarma, inda al'umma suke masa addu'a, suke wa jihar Kano addu'a, suke mai girma Baba Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu addu'a na cewa wa'annan abubuwa da ake yi na alheri, musamman da goman tsakiyar nan da kuma goman ƙarshe da muke harama da sallama da wata mai alfarma, ya kuma fada cikin Shawwal. Wannan abin mu gode wa Allah ne, mu gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, mu gode wa al'ummar jihar Kano, inda wannan shekara ta zo, shekarar da muka ga azumin nan lafiya. Allah ka maimaita mana na baɗin baɗaɗa, kuma Allah ka sa wannan zaɓe da za muke haramar shiga, ka ba wa mai girma gwamnan jihar Kano nasara, ka ba wa mai girma Baba Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu nasara, domin wannan shekara ce ta musamman, shekara ce ta nuna kishi da ƙauna al'umma.
To amma Honorable Alhaji na Goda, da me za ku yi kuka kuga a shekarar 2027, duba da cewar ana ganin har yanzu tsaro bai inganta a Najeriya ba?
To fatan alheri dai muke addu'a, saboda mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu haka ya samu ƙasar, kuma yana ta ƙoƙari da mai girma National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, inda ya tsaya ya jajirce yake ta ƙoƙari wasu ma ai sulhu su daina su yi haƙuri. Ba kai ka halicci mutum ba, bai kamata ka kashe shi ba. An nemi musu wa'azi, wasu suna ɗaukar wa'azin, wasu kuma ana ɗaukar mataki na yadda za a yi a daƙile ko a kama su ko a hukunta su. Wannan abun mu gode wa Allah ne, abun mu gode wa mai girma Malam Nuhu Ribadu, domin ko a shekaran jiya na yi baccin banza, na yi baccin iska, na yi baccin da bai da alheri. Amma watan azumi idan kana bacci, an ce baccin mai azumi ibada ne, to wallahi ni na faɗa baccin rashin jin daɗi.
Ban gane ba.
Wallahi ina bacci, Malam Nuhu Ribadu ya rinka bugu waya. Da Allah ba, wallahi ina bacci. Shi ne nake cewa al'umma su taya da addu'a, Allah ya sa ya sake buguwa, saboda wannan waya ai kayan aiki ce. Wallahi tallahi, da Allah kaɗai ya san abin da zan karɓa.
A nan jihar Kano gashi ana ta cewa majalisa ta fara shirye-shiryen tsige.
Ai wannan zancen majalisa ma mu daina. Ai ba wai sunan wai ta fara yunkuri. Ai daga nan zuwa kwana 9 ko 10, idan shi mai girma tsohon mataimakin gwamna bai sauka ba, na tabbatar ma da za a cire shi.
To waye mai ingancin sa misali?
Masu inganci suna da yawa. Da Allah kai, shi ne ingancinsa, mutumin da kawai zance ya iya, ba aiki ba aiki ba aiki, sai hira sai zance. Yanzu ka duba irin abubuwan da muke ta fama, muke ta ƙoƙari, muke ta masa addu'a. Zaɓe aka fa, ba abin da daman Bello Hayatu bai gaya mana ba, ba abin da marigayi Alhaji Isuhu Kutama bai gaya mana ba. Ya ce wallahi idan kuka ɗauki Aminu Abdulsalami ya zama shine wanda yake da faɗa a ji a tsarin Kwankwaso, wallahi sai ya tarwatsa gidan Kwankwaso. Gashi kuma an kama hanya. A cewa za ka yi ji maganar Rufa'i Hanga, tantirin mikiyin shi Kwankwason, wanda hakkari ya sa wa sunan Kwankwaso.
Maki ka kuka ko koma cikin makiyan da kuke cewa.
Wallahi la'azim, wallahi tallahi, Rufa'i Hanga ya fi mu kin Kwankwaso. Mu ai ƙauna ce.
Mutanen da suka
Wayo Allah na, wayo Allah, wayo Allah, wayo.
Aka ce
To ai ka ka tsaya kana ta tambaya. Ai yanzu shi yake nuna cewa ba kiyayya ce ta sa mu muke so mu ceton Kano da ceton rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma, shi yasa muka koma jam'iyyar APC. Yanzu abubuwa ne suke tasowa. Yanzu yaushe rabon da kaji an ce yan sara suka sun taho suna ta iskanci a garin nan? Yaushe rabon da kaji an ce an zo ana gaya mai martaba Malam Muhammadu Sanusi baƙaƙen maganganu? Shi kansa wanda yake ikirarin sarki ne, shi wanda hakimin Gwal, hakimin Mandawari, Aminu Ado, kaji ya ci gaba da yin wannan maganganu. Ai lokaci yayi.
Allah ya tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano. Allah ya tabbatar wa da al'umma abin da suke so, musamman shi mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir.
Su yanzu 'yan jam'iyyar APC sun yarda cewa wancan
A'a, to waye ubansa a Kano? Ba mai girma gwamna ba? Ai Tinubu ya ce duk wani shaƙi ko wani fitsararre da ya ƙara magana yau Abba magana, kawai ya buga waya. Ka sake ji wani yana magana? Ai uban APC, shugaban APC shine mai girma gwamnan jihar Kano. Dole ne, ba yadda ka iya, Allah ne ya kawo lokaci, Allah ya kawo zamani. Yanzu duk abubuwan da irin su Bala Muhammad Gwagwarwa suke yi na a ceci Kano, irin abubuwan da su Profesa Hafiz Abubakar dan waliyin Allah, irin su mai girma Murtala Sule Garo, su mai girma AA Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, irin su mai girma Adan garin Hausa Nasiru Bala Aminu Ja'oji, irin kishi da ƙauna da soyayya da yake nuna Kano, da soyayya da yake nuna mai girma gwamnan jihar Kano, irin su mai girma Injiniya Kabiru Abubakar Bichi, inda ya tsaya ya jajirce, yake ta yunƙuri, yake ta ƙoƙari, sai mai girma gwamna ya fita haƙƙin al'umma, ya fita kunya al'umma. Muna gode mai girma Injiniya Kabiru Abubakar Kabir Bichi saboda tsayawa da ya da jajircewa da faman yunƙuri da ƙoƙari da yake yi akan jama'a.
Amma fatin da ko kuma al'ummar jihar Kano suke ta cewa wai falle ɗaya ce.
Falle ɗaya ai akan shi wannan Aminu Abdulsalam ta ƙare. Falle ɗaya ai akan shi wannan Dungurawa ta ƙare. Falle ɗaya ai akan shi wannan, ya sunansa, wannan sanatan da ba shi da amfani, ya akan su ta ƙare. Wannan ai mai girma gwamnan jihar Kano, kishi da ƙaunar al'umma da ya nuna, shi isa al'umma suke ba shi gudunmawa kuma suke sake masa addu'a a ci gaba da yi, Allah ne zai taimake shi. Irin su Baffa Babba Dan Agundi, malamin gawa, inda suka zo suka tsaya suka taimaki al'umma, suka taimaki jihar Kano, suke ta fama da duk laifukan da suka yi mana a baya na doke-doke da suka rinka mana da gorori, ai ka ga mun yafe musu. Amma yanzu ka duba wannan mara mutuncin dan zaki ba, wanda aka baka aiki inda zaka taimaki mutane, saboda baka da kishi, baka da daraja, baka da mutunci, ka je kake gaya gwamna magana. Ka duba wannan fitsararren yaron Saddam wanda yake a karamar hukumar Rogo, wai ka ji yaron nan zawai shine ya tafi yake gaya wa wai sifika magana. Ban taɓa ganin lalatattu, fitsararru, marasa daraja, marasa mutunci irin wa'annan yaran ba. Yanzu ɗan zaki in zai tsaya, me kai wa al'umma? Me ka tsinana wa al'umma? Wani taimako kai wa al'umma? Me kake so ka yi wanda al'umma za su yi farin ciki su ji daɗi? Amma ka ji ganta lalle wasu ya zo yana faɗan maganganu, suna yin taro na iska, taro na banza, taro na mara amfani, rashin amfani. Jam'iyyar da ba a jihar Kano a yanzu, jam'iyyar da su kansu sun sani mun tafi, shikenan, sai mun gama zaɓe kawai a sallama ma a ce an kore mu ma mun ci zaɓen mu, a ce ba mu ci zaɓen ba, irin inda aka yi a Zamfara. Duk muna ƙoƙari, muna yunƙuri inda za mu kare martaba shi da Kwankwason, amma wasu shakiyai ana na A baya ba muna karewa ba, yanzu kuma to yanzu ai yanzu su dole mu haƙura mu shiru, saboda ai inda kunya an zo gwamnan Kano ka taɓa ji ya faɗa Kwankwaso magana?
Kuna kare martabar sa dama?
Amma kaga su waɗannan fitsararrun 'ya'yan akuya suna nema su kawo lokacin da za a iya gaya Kwankwason baƙaƙen maganganu. Wannan shine abin da ba ma so, ba ma so a kai wannan lokacin, amma suna ta turo mu, suna ta turo mu, lalle lalle sai an zo an yi. Yanzu ka duba wannan gantalalliyar wadda take faɗa wa duniya. Yanzu kana ji abokin birnin ta ne fa ya fito ya ce ya sace ta yi wata 6 da ita, ya sa mata ma suna wai Kankana uwar ruwa, da 'ya'ya da jikoki da 'yan uwa da wa'anda aka aurar. Amma ka je yana cewa wai fa Allah yanzu fa aljani ta yi wa ƙarya, ta ce aljani da yake sata take yin sata. Yanzu irin wannan zargin da ake, in dai ya tabbata cewa faɗin wannan maganar da ta ce aljani da take wa aljani ƙarya, ai kaga sai a fito da zance. Yanzu kuma yanzu kana ji ba maganar falle ɗaya ko falle dubu ma, mun daina ƙyale kowa. Duk wanda yake yin magana zai ci mutuncin gwamna, wallahi mun daina ƙyale shi. Mun fito, sun fito, a buga mu buga. Wallahi duk wani mara mutunci da yake ganin zai, watan azumi ne ma shi yasa ka ga ban ɗebo ta sosai ba, amma Allah ya kai mu bayan sallah. Wannan headline ne mun fara aika musu da sako wanda ana zuwa ana cewa yau jajibere, wayyo Allah na,